الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. To amma rana wace yau ma da ya kamata mu yi karatun Ashifa, saboda wasu dalilai mun yi magana akan wani maudu'i na musamman wanda muka sanya wa unwani mai taken musan annabinmu. Mun yi series, ko in ce mun yi halka na farko. Yau za mu ɗora maksudi kamar yadda na faɗa cikin wannan muhabara, saboda yadda muka fahimci cewa al'ummar mu sun jahilci wane ne Annabi Muhammadu. Akwai buƙatar a yi refreshing kwakwalenmu, a sake maida su asalinsu cikin sanin girman Sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Gaya ko in ce samarar waɗannan muhadarat ɗin shine muna so mu kai wata gaba wadda ta jawo cece ku ce, ko da yake lokaci zuwa lokaci tana tashi, amma dai ba ta yi trending ta ɗauki hankali ba kamar wannan lokacin. Shine mas'alar nan da ake ta yi akan mahaifan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a ƙarshen wannan muhadarat za mu isu zuwa ga su wane ne mahaifan manzan Allah. Shin yanzu abinda mutanen nan suke ta ƙoƙarin cusawa al'umma, dogaro da hadisi guda ɗaya, wanda kuma zahirin hadisin ya ci karo da wasu ƙa'idoji wanda Alƙur'ani ya tabbatar da su da sunna mutawatira. To amma sai zamana lalacewar fiɗira har yana sanyawa mutum idan ya ji ya ma fara tunanin wai magana ce ta ilimi ya ji, wai tsayuwa ne tare da nassi yasa ya yarda da wannan maganar. Wannan yasa a cikin maganganun da za mu yi a waɗannan lakcoci za mu isa zuwa ga wanda ya san manzan Allah haƙiƙanin, ko in ce gwargwadon abin da ya wajaba a kan shi ya sani tare da dangane da manzan Allah. To ko ba aya ko ba hadisi, ba za ka taɓa zowa ka ce akwai wani abu wai sunan shi mummunar makoma ga waɗanda suka ɗauki cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suka haife shi, in ce wato a mahaifan shi da ya biyo ta tsatsansu. A satin da ya wuce mun kalli Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi ɗan adam, ya fifita shi akan dukkan halittu. Amma menene sirrin ɗaukakar ɗan adam? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan adam ne, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ba kowane irin jinsin halitta ba ne, a'a, shi bashar ne. Alƙur'ani yana faɗa mana: "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid." Ko da yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam basharun ne, haƙiƙa haka ne, ba mutum ɗaya da yake shakku a cikin cewa manzan Allah daman walahaman bashar ne, ba mai shakku a ciki. Sai dai kullum abin da muke ƙoƙarin bambanta wa mutane shine basharun ne lakal bashar.
Bal huwa kal yaquti bainal hajar, kamar dai yadda ka san yaqutu dutse ne, amma ba kamar sauran duwatsu ba, ta inda zaka gane ka ji bakar wahalar da ake sha. Mutum ya fita daga gida yayi tafiyayya, ya je wani wurin da yake zato nan ne in an tona za a samu yaƙutu, ya yi ta tonawa, ya yi ta tonawa har ya isko shi cikin wahala. Babu risk ɗin da ba a ɗauka, ba haɗaroran da ba a hawa don a isko wannan dutsen na gwal. Amma daga fitar shi daga gida, shi wannan mai neman gwal ɗin, zuwa inda yake zaton nan ne ramin da za a samu gwal, duwatsu nawa ya wuce? Ba iyaka. Ashe da gwal dutse ne, ko da yake dutsen ne, amma da kamar sauran duwatsu ne, yana buƙatar sai ya bar gidan shi kafin ya samu? Dutsi nawa ya wuce a ƙoƙarin shi na haƙa rami? Dutsi nawa yayi ta fama da shi, so yake sai ya ga ya fasa shi ya wuce, ba shine buƙatar shi ba. Amma da dutse da yaƙutu da jauhari duk duwatsu ne. To idan an ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne a sura, a halitta mutum ne, amma yana ɗauke da wata ma'ana wadda kwata-kwata ba ka iya ma tunanin haɗa shi da ɗan adam. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan ayar koyaushe idan na zo kanta nakan so in ƙara fitar mana da wani abu, saboda masu yawan ruguguwar cewa ai annabi mutum ne, ai annabi mutum ne, suna jin daɗin maimaita kalmar. Mu ba mu ce muku annabi ba mutum ba ne, amma mu a wurinmu da muke kallon ma'ana, to mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'anan shi ta sha gaban mutuntaka. Amma idan wannan ayar ce kul inna ma'ana basharun mithlukum, mithlu, wannan mithliyar ita ce ta ja mai faɗa yake ta maimaitawa, ai annabi mutum ne, ai annabi mutum ne. Sai mu ce da za mu nuna kan mu ce kai ɗin kuma da kai da kyankyaso, da kai da dabba, da kai da ƙwari duk ɗaya ne. Masalan sai wani ya zo ya kama maka hayaniyar ai annabi mutum ne, ai annabi mutum ne, sai ka ce to sannan hankaka, sai ji kaman ka zage shi ko, amma abin da ya dogara da shi da shi ka dogara. Qul inna ma ana basharun mithlukum, na sai ita zai jawo maka dan yayi proving kanshi akan cewa annabi mutum ne. Sai ka ce ai ni din ma Qur'ani ya ce mana wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay'in. Ai duk inda kaga wata dabba ko kaga wani tsuntsu ya tashi, shi ma al'umma ne kaman kai. In dai waccan mithlu din ce ta ɗauke ka kake ta kumfar baki manzo Allah mutum ne, manzo Allah mutum ne, to ga wata mithlu ta danganta ka da dabba, ta kwatanta ka da tsuntsu. Dabban nan ko mun lalace wata, tsuntsun ko mun lalace shi, Qur'ani ya ce illa umamun amsalukum ma faradna fil kitabi min shay'in. To dan haka ashe kadai dan adam da ya ɗauko sura ta manzon Allah sai zama mafificin halittan Allah. Duk mun yi magana akan wannan satin da ya wuce. Sai muka ƙara magana akan.